من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Allah ya ta'ara mana wannan numfashi mu yi ta kai difa'i ga janibin Annabi Muhammadu. To, Malam Yusuf, mu ma mun zama almajirai yanzu, mun sa karatu a wajen Sheikh Malam Alwustazu Al'izala Alwahabi. Ya sa mana kitabun Al'ukudu Durriya fi manaqibi Shehul Islam Ibn Harra'i ko Harrami. Saboda haka mun ji daga gare shi, shi ma ya ji daga gare mu. Hausa suka ce, ka san me za ka faɗa, amma ba a san abin da za a mayar maka ba. Kuma na gaya muku,
Na ƙarshen zamani ƙanana ƙanana. Sannan minnatu shaykh, akwai kuma irin jarrabawa da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya gaba da ita a cikin rayuwar shaykhi fi mas'alati shadd rihali lil qubur. Wannan ma yana daga cikin abin da littafin ya tattauna a kai. Sai kuma wafatu Shaykh Qal'a, rasuwar Ibn Taymiyyah da ya yi a wa ma kutiba
Kunna mu ba ni wannan abin guda ɗaya mana.
Kafin mutuwarsa kuma abubuwan da suka faru bayan mutuwarsa.
A'a, wannan abun wuyan nan ba biyu muke da shi ba.
Waƙoƙi na ta'aziyya da bankwana da malamai da yawa suka yi wa Ibn Taymiyyah da kuma sauran mawaƙa na zamaninsa da waɗanda suka biyo bayan sai ma da littafin ya tattauna akan haka. Wannan a taƙaicen taƙaicewa dan makaranci ko wanda zai bibiye mu ya san na shi littafin Al'uqudud Durriya, shi littafi ne na bayanin aƙida, ko littafi ne na bayanin ibada, ko littafi ne na bayanin mu'amala? Ko littafin ga abubuwan da ya kunsa. Sai dai cikin waɗannan abubuwa da mai littafi ya tattauna, za mu ci karo da waɗansu abubuwa wanda wasu suna da alaƙa da aƙida, wasu suna da alaƙa da ibada, wasu suna da alaƙa da mu'amala. Amma dai asalin littafin ba an rubuta shi ba ne don maganar aƙida ko ibada ko mu'amala, kamar littafi ne kawai na tarihi, musamman ma tarihin na Shekul Islam Ibn Taymiyyah kadai, abubuwan da suka faru gare shi kafin rayuwa, bayan rayuwarsa da kuma gab da rasuwarsa. To malam yake cewa bismillahir rahmanir rahim.
An fara karatu kenan.
Allah mai Ce hasbiyallahu wa ni'mal wakil.
A buɗe littafi.
Allah ya isar mun kuma madalla da majibincin al'amari shine Allah. Qala shaykhul Imam al-hafiz al-muhaqqiq.
Zo mana ka buɗe mun al'ukudu
Babban malami, shehu, shugaba, mahaddaci mai tabbatar da matsaloli na ilimi ya ce shine wa Abu Abdullahi Muhammad ibn Ahmad ibn Abdul Hadi al-Maqdisi, ma'ana mawallafin littafin kenan.
inda yake a
Rahimahullahu wa radiya anhu, Allah ya ji kansa kuma ya yarda da shi. To kalmar wa radiya anhu, Allah ya yarda da shi, mu Ahlus sunna ko ɗan izala ko wahabiyya, in ka ji mun cewa mutum radiyallahu anhu wanda ba sahabi ba, to addu'a muke masa. Su ba sahabbai idan aka ce radiyallahu anhu ko anhum, to wannan labari ake bayarwa, domin Allah ya riga ya ce ya yarda da su. Wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu laqad radiyallahu anil mu'minin. To amma duk wanda ba sahabi ba, mu a aqidan mu ta Ahlus sunna, in muka ce radiyallahu anhu, to muna cewa ne Allah ka yarda da shi, addu'a muke masa, ba wai muna cewa ne Allah ya yarda da shi ba. Amma in sahabi ne, to wannan tabbas ne Allah ya yarda da su da nasin Alqur'ani. Wa asabahu aljannata bi fadlihi, kuma Allah
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir rahmanir rahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. To, da farko da ya ce qala shayhu al-imamu al-hafizu, ko da yake bismillahir rahmanir rahim, fara da inda ya fara ba. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Qala shayhu al-imamu al-hafizu al-muhaqqiqu Abu Abdullahi Muhammad ibn Ahmad ibn Abdullahi al-Hadi al-Muqaddasi rahimahullahu wa radiyallahu anhu. To, anan akwai gaba guda ɗaya. Shekarun baya mu ne kaɗai muke cewa shehinanmu radiyallahu anhu, suka kafurta mu, suka mushrikantar da mu, suka bidiyantar da mu. Kafin mu shiga karatu kai tsaye, me manufarsa al'uqudu durriya da a Jawahirul Ma'ani? Ana mukarana ne don a gane suwaye kafirai, suwaye mushrikai, suwaye 'yan bidi'a, ko ba haka ba ne? Wato ina so in wayewa masu binmu da masu bin shi mai abu ne mai sunan shi Lawali da Malam Lawali, mutane su yi adalci. Allah yana cewa wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala Allah ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Saboda haka bari in fito da karatun cikin fili. Wannan shine mukarana. Dama mu kafirai ne, dama mu mushrikai ne, dama mu yan bidi'a ne a wajensu. Saboda haka yanzu bari a fito da kafircinmu da shirkanmu da bidi'armu fili a nuna wa duniya. Kun fahimci karatu na malali? To, abin da nake so in wayarwa al'umman musulmi kai, duk wanda zai ce maka kai kafiri, to bai kamata a same shi da kafirci ba. An fahimci karatun nan? Duk wanda zai ce maka mushiriki, bai kamata a same shi da shirka ba. Duk wanda zai ce maka ɗan bidi'a, bai kamata a same shi da bidi'a ba. Kun fahimci karatun nan? Dan in ka ce mun kafiri, muka zo muka same kafircin kama yafi na Fir'auna, to me amfanin ci gaba da karatu? Ko ba haka ba? Ba san makal ba? Ko ba haka ba? Ka ce mun mushiriki, shirkan kama ya fi na Iblis. Kaga yanzu maganan ba karatu ya kare ba, ai sai da ce subhana rabbika rabbil izzati a tashi. Ko ba haka ba? In ka ce mun ni dan bidi'a ne, sai muka zo muka same ku, ku cikakkun yan bidi'a ne, ba ma ku cikakkun yan bidi'a ba, duk duniya ma ba dan bidi'a irin Shaihul Islam Ibnu Taimiyya. Sai na zo na samu duk duniya ba almajirin Shek Islamu Ibnu Taimiyya ƙwaya ɗaya dan sunna, dukkansu yan bidi'a ne. To akwai amfanin ci gaba da karatun nan? To shine yau nake so in raba muku zare fari da baki. Ko ba haka ba? Ai mu shekaru 45 sun gaya mana kafurai, mushrikai, yan bidi'a, ko ba haka ba? To yanzu wannan karatun shi yasa na gaya maka yaron bai san abin da yake cikinta ba, amma yau zai ji. Kuma wallahi da takalmin ƙarfe na fita. Eh, taka kuma kon mala Yusuf, sai dai ku toshe ku hanci. Billahi lazi abin yana da ɗoyi. Kuma kafirci iya kafirci, shirka iya shirka, bidiya iya bidiya. To yanzu na waye muku da kai. Na biyu, a cikin ta'arifinsa da yake yi wa Shau Aliyu Harazimi, to malam ya dawo kan hanya fa. Ya tabbata Jawahirul Ma'ani na Shau Aliyu Harazimin ne. Bai san me shi ba ne. Ya je ya ce littafin Muhammadu Bakari. Kuma dama na gaya muku intanet ya gagara samu. An yi gogulin, an yi gogulin, babu littafin Jawahirul Ma'ani na Muhammadu Bakari. Har na ce don Allah ya kokota ya turo, ko ba haka ba? To yanzu ya dawo har ya yi ta'arifin waye Shehu Aliyu Harazimi. A koya masa kamar zance ko? To na biyu da ya zo ya ce to ku gane bambanci tsakanin Shehu Aliyu Harazimi da Ibnu Abdulhadi mai Uqudud Durriya. Ibnu Hadi mai Uqudud Durriya almajirin Shehu Ibrahim ne, a almajirin Sheikh Ibnu Taimiyya ne, kuma ya yi karatu a gabansa, shi ya rubuta littafin, amma ya rubuta ne bayan mutuwan Ibnu Taimiyya. Amma shi Shehu Aliyu Harazimi ya rubuta Jawahirul Ma'ani ne a kaidin rayuwar Shehu Tijjani. Shi ya yi wa Fatima ya bar Shehu Tijjani a duniya. Abin da yake so ya nuna maka a nan, wato zai iya ya ce ai duk abin da aka rubuta a nan Ibnu Taimiyya bai san da su ba, amma Jawahirul Ma'ani wasu abubuwa ma Shehu Tijjani ne ya faɗa da bakinsa. To akwai magana biyu a wajen. Na farko, idan baka yadda da littafin ba kaf gaba ɗaya, to yabon da aka yi da zigin da aka yi masa, yana da malamai 200, ya yi gwagwarmaya, ya yi kaza, duk wannan alkhairensu da kirkinsa shi ma ba za ka yadda da shi ba. In ka yadda da kirkin, amma wasu abubuwa na shirkoki, na kafirci, na bidiya da aka yi kace baka yadda ba, wannan baka isa ba, ka yi kaɗan. Afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Saboda haka in za baka yadda ba, ka sinewa Ibnu Abdulhadi da littafinsa, kai wurgi da shi tun yanzu, tun ba a fara ba. Amma ba zai yiwu ka yadda da yabo da jinjinawa da kangabawa da aka yi wa Ibnu Taymiyya kuma ka zo ka ce masa ba. Wannan baka yi sa ba, wallahi kai kaɗan. A fami na biyu, idan ka ce wasu abubuwan ma Shehul Islam Ibnu Taymiyya, Shehu Tijani da bakinsa ne ya faɗa, a Shehu Aliyu Harazimi ya rubuta, to shi ma nan ka faɗi warwas. Muna da maganganun da Ibnu Taymiyya da bakinsa ya gaya wa Ibnu Qayyim Jauzi, gashi nan a cikin Madarijus Salikina. Malam, ka shiga tarko fa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, lawan lawali ya kwanto kan kura, wallahi tallahi. To saboda haka yanzu a taƙaice a nan ya ce radiyallahu anhu, su idan sun gaya wa kaji matukunan, ya ce su Alu Sunna, su ‘yan Izala, su Salafawa. To dala wanne ne a cikin mai kyau? Wahabiya, Izala, Alu Sunna, to wace ce mai kyau a ciki? Ku kanku fa kuna nan a daban-daban. Ka bayan zancen ko? Suka ce to su suna fata ne, suna addu'a ne Allah ya yarda da mutum. To mu din ba fata muke yi ba? Me ma'anar radiyallahu anhu din? Ba mu ma mun tabbatar ba, muna fata ne. Amma a farko ba haka kuka faɗa ba. Me yasa kuke challenging namu? Me yasa muke ga shehi na mu radiyallahu anhu? Sai ya zo ya sinci a cikin littafin ana gaya wa Ibnu Abdul Hadi radiyallahu anhu. Shasa na gaya muku yau fa al'amarin zai ɓaci. To kaga yanzu a nan ma in mu mun cewa shahidai mu radiyallahu anhu mu yan bidi'a ne, mu mushrikai ne, to kaga san makal sun dawo kan abin. To a gurguje, karatun yana da yawa.
Ya saka masa da aljanna da falalarsa, wa rahmatihi da jin kansa, wa iyana da mu, wa sa'iral muslimina da masu musulmai. Wannan duk maganar da aka faɗa, Ibn Abdul Hadi shi ya faɗi ta, da duk abin da zai biyo bayan maganarsa ce. Sai ce alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'in. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman shiryarsa.
Wa nastaghfiruhu, muna neman gafararsa. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina, muna neman tsarin Allah daga sharrin kawukanmu, wa min sayyiati a'malina, da munanan ayyukanmu. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wanda Allah ya shiryar babu mai iya batar da shi. Wa man yudlil fala hadiya lahu, wanda kuma Allah ya batar to babu mai iya shiryar da shi. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, kuma ya ce ina shaidawa da Allah cewa shine abin bauta ɗaya ɗaya, bai da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa Annabi Muhammad bawan sa ne kuma manzon sa ne, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Allah ya ƙara tsira da aminci gare shi da iyalansa da sahabbansa da aminci mai tarin yawa. Wannan ita ce abin da ake kira da khutbatul haja a taƙaice. Manzo Allah yakan gabatar da wannan idan zai yi khutba. Sai ce amma ba'du, bayan haka, fa hadhihi nuqtatun yasiratun mukhtasara, wannan wani yanki ne takaitacce ƙarami, fi zikri hali sayyidina wa shaykhina, wajen ambatan halin shugaban mu kuma shehu. Yana nufin malamin sa Ibn Taymiyyah, wanda kamar yadda muka faɗa malamin sa ne, kuma yana daga cikin ɗalibansa masu ƙwazo wanda suka karatu kai tsaye gare shi. Ya ce Shekul Islam Taqiyuddin, wanda shi ne Shekul Islam Taqiyuddin, lakabinsa kenan, Abil Abbasi alkunyarsa kenan, Ahmad ibn Taymiyyah sunansa kenan, rahimahullahu, Allah ya kansa da rahama, wa radiya anhu, kuma Allah ya yarda da shi, wa asabahu aljannata bi rahmatihi, kuma Allah ya bashi gidan aljanna da rahamarsa. Mana kaga kenan cikin aqida Ahlus sunna ba sa cewa malaman su yan aljanna ne kai tsaye, sai dai sukan roƙa musu Allah ya ba su aljanna din. Ballantana har su ce za su raba wa wani, wannan baya cikin aqida. Wa dhikru ba'd manaqib
To, karatu ya kare. Ya ji daga gare mu kuma yanzu. Yanzu a nan akwai bullet guda biyu. Na gaya muku karatun nan ba za a yi ba ba. Bari yau karatun yau ya fito ku gani. Malam Yusuf, yau in muka yi karatun nan, satin sama ya yi karatun nan, kafin mu yi na uku wani abu zai bayyana insha Allah ta'ala. Aika al'ukudu ba zai karantu ba. Littafin kafirci ne, littafin shirka ne. Sun kai Ibnu Taymiyya matsayin Allah, sun kai Ibnu Taymiyya fiye da annabawa. Yau dai bari za ku ji, zan yi muku, za mu karyata karyansa. Yanzu kafin nukuta na ƙarshe, ya ce a fi zikiru hali sayyidina wa shaihina, fi zikiri halu sayyidina, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suka ce bai kai a ce masa sayyidina ba. Saboda me? Salatan da suka zo babu sayyidina, duk salatul Ibrahimiya babu sayyidina a cikinsa. To saboda haka bidi'a ne a cewa manzon Allah sayyidina. In za ka yi salati ka ce Allahumma salli ala sayyidina, to bidi'a ne. Gashi suna gaya wa Ibnu Taymiyya sayyidina. Ko ba ku ji mai ishirin ya yi musu raddi ba? A hasiduhu mut inna aisha ka an kadu fa huwa fi dunya wa fi dini sayyadu. A hasiduhu, wai annabi kake wa hasada? Ta da koro ya munafik. Mut, Allah ya kashe ka. Inna aishaka an gudu, ai rayuwarka ba ta da wani amfani, gwara ka mutu mu huta yafi alheri. Fa huwa, shi wannan shugaba ne Muhammadu, fi duniya wa fi dini, duniya da lahira, sayyadu, shi shugaba ne. Kun rage mun wani abu ne? Eh, an fahimci zancen? Akwai abin da ka je ka taba mana. An fahimci zancen? Ku je ku tuba can. Eh, an fahimci karatu? Cewa suka yi fi duniya wa fi dini sayyadu. An fahimci zancen ko? Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam duniya da lahira shi shugaba ne, inji Shan Alfazazi. Yanzu sun manta da wannan kes fa. Ka fahimci zancen ko? In ma ya manta, bai ba ta manta ba. Suka ce ba za a faɗi sayyadina ba. Yanzu a magashi ana gaya wa Ibnu Taymiyya sayyadina. An fahimci zancen? Allah, Allah, Allah.
An fahimci karatu? Abu nan a rage fankoki guda uku na bayan nan. Wanda ya san kanshi ba. Yawa, to ga dan gida. An fahimci zancen? To yanzu wannan shi ma a gurguje mu wuce shi. Kun gane cewa mutanen nan ba sa girmama annabi ne, a'a, sun fi girmama Ibnu Taimiyya. In an cewa annabi sayyidina, to an yi shirka, an yi bidiya, amma za a iya gaya wa Ibnu Taimiyya sayyidina. Wannan kezin mun sha yin sa shekarun baya. An bayan zancen? To ya faɗa da bakinsa, sai ya zo ya ce, aha, rahimahullahu. An fahimci zancen? Rahimahullahu, Allah ya yi masa rahama, wa radiyallahu anhu, suka sake maimaitawa, Allah ya yadda da shi, wa asabahul janna bi rahmatihi, Allah ya sa shi aljanna cikin rahamarsa. An fahimci karatu? Sai a nan ne sai ya sake yayi wata magana, ya ce su alu sunna ba sa cewa shehinansu 'yan aljanna, bale ma a ce shidin Shehu Islam din yana raba aljanna da kansa. Ko ba ku fahimci zancen ba? Ko cajin wancan abin ya kare ne? Hello, hello, an fahimci zancen? To kun gane yanzu inda muka dosa? To yanzu Al'ukudu Durriyu shi za mu sa ya bashi amsa. Shin wai suna gaya wa shehinansu 'yan aljanna ko ba sa faɗa? Malam daɗi da gobe saurin zuwa kai, amma Lawan Turaban ya yi kasassa ba. Wallahi tausayi yake bani. Ba wani dan izala ko ba wahabiye da ya yi gingirin da ya ce zai fassara Al'ukudu Durriyu, amma shi wannan sausayi ya deɓe shi. Ka bai zancen ko? Ya ce zai fassara Al'ukudu Durriyu. To gashi nan malamanku suna cewa a Ahlu sunna suna cewa shehinansu suna tabbatarwa shehinansu 'yan aljanna ko ba sa tabbatarwa, kuma shehinansu suna raba aljanna ko ba sa raba aljanna. To ga karatu. Na gaya muku fa, sai dai a toshe kunne kuma a toshe hanci. Abun muninsa ya kai muni ma Malam Yusuf. Kuma a yi isigifari dubu dubu, a yi wa kuma Annabi Muhammadu salati dubu. An fahimci zancen? Saboda me? Saboda abun ya kazanta, ya munana. An fahimci zancen? To shehu malami almajirin Ibnu Taimiyya a cikin marsiyan da ya yi bayan mutuwansa ya ce: na fidal midadu fasa'adatu madami'i fa'asa alayya fasa'ida dam'u dammu. Ku ji wata karya a wajen almajirin Ibnu Taimiyya. Na fidal midad, ya ce wajen yabon Ibnu Taimiyya tawadansa ya ce kab ya kare. Fasa'adatu madami'i, da tawadan ya kare, Mala Ali, sai hawaye suka kawo gudumawa, suka me gurbin tawadan. Yanzu tawada ya kare, da me yake rubutu? Da hawaye. Fa'asa alayya, sai tawadan sai hawayen su ma suka saba mun, suka ɓaude mun, ma'ana sun ki zuwa kenan ko? Addam'u, sai jini, fasa'ada, sai ya zo ya taimaki ya mai gurbin ainihin wato hawayen. An fahimci karatu? Allah, kun taba ji ko a tasuniya wannan magana? Na irga baitukan da ya rubuta gaba ɗaya 75 ne. Ya yi ba yanzu. An fahimci zancen? Sai dai kuɗin rage kaɗan.
Eh? Aha. An fahimci zancen? Tawadan ya kare, sai hawaye ya zo ya mai gurbin tawada. Ku ji wata kalma, fa'asa alayya, sai hawayen suka saba masa. Hawaye ba wai suka saba masa, suka daina zuwa. Ya ce to in ka saba mun je ka, ai akwai jini. Jini sai ya zo ya miye gurbin hawaye, da jini ya rubuta yabon Shehul Islam. Wai wannan alu sunna ne fa yake maganan nan. Ana fahimtar karatun? Yanzu wannan shimfiɗa ne kafin mu je mu tabbatar da cewa suna tabbatar da shehinansu 'yan aljanna ne, kuma shehinansu suna raba aljanna. Jadar darihan bisham gamamatun taski sarahu alai alal mada wata dumu. Jadar darihan gamamatun, girgije ta yi baiwa a wani kabari bisham, amma kabarin a Sham yake. Ma'ana girgije ya zo ya yi baiwa a kabarin Ibnu Taimiyya. Girgije taski sarahu, girgije ta zo ta shayar da ƙasar da Ibnu Taimiyya take kwance. Alal mada, a dawwame, ma'ana yana ta zubarwa, wata dumu kuma za ta dawwama a haka. An fahimci karatun? Wasaka kuburan jawaratu min rida tata turabi sahabul abuhi musjamu. Wasaka kuburan, wannan girgijen ta shayar da kaburruka, jawaratu suka yi maƙwabtaka, wanda suka yi maƙwabtaka da duk kabarin da suka yi maƙwabtaka da kabarin Ibnu Taimiyya, to Ibnu Taimiyya yana shayar da su minar rida, saboda yadda da Allah ya yi masa. Tata turabi, wannan gawan da aka binne ba a ƙarƙashin ƙasa, sahabul abuwi, shi girgije ne na abuwa, ya yi wa kaburruka wajen duk abuwa su shiga aljanna. Musjamu, shi wannan girgijen mai yawan afuwa ne, mai yawan gafara ne. Lawan Triumph bai sa abin da yake cikin nan ba. Ku ji ba, kabarin Ibnu Taimiyya gaba ɗaya, kaburrukan da suka makwabce su gaba ɗaya ya yi musu abuwa. Shi wannan kabarin tana abuwa, tana abuwa. Duk wanda ya mata abuwa aljanna zai shiga, komai zunubinsa. In dai kabarin yana kusa da kabarin Ibnu Taimiyya, to halatin mi. Yanzu shi Lawan Triumph ya ce su alu sunna ba sa cewa shehinansu 'yan aljanna, sannan kuma ba sa raba aljanna. To yanzu me Ibnu Taymiyya yake a nan? Bai kare ba fa. Tuba liman amsa mujawiru turbihi min ajli hajarul mujawuru yuqramu. Tuba, farin ciki ya tabbata, liman amsa, wanda ya yammanta, mujawiru, yana maƙwabtaka da turbihi, ƙasar, ma'ana yana maƙwabtaka da kabarin Ibnu Taimiyya. Wanda duk yake maƙwabtaka da kabarin Ibnu Taimiyya babban mutum ne. Farin ciki ya tabbata a gare shi, zai samu kyautan afuwa, zai shiga aljanna bila hisabin wala ikabin. Ibnu Taymiyya zai masa afuwa ya shiga aljanna.
Malam Yusuf, wannan duk ƙarami ne fa abin da nake faɗa. Ba mu zo inda hankalin musulman duniya yau za rikice ba. Shi yasa nake cewa Ibnu Malam Yusuf, duk duniya ba almajirin Ibnu Taymiyya alu sunna ƙwaya ɗaya. Yanzu mai faɗin wannan magana alu sunna ne? Akwai dan bidiya mushriki tantiri irinsa? Ba malami ƙwaya ɗaya. A zo a gaya mun daga shi Ibnu Taymiyya ɗin zuwa kan almajiransa mutum ƙwaya ɗaya ɗan sunna. Ibnu Taymiyya tantirin mushriki ne, tantirin ɗan bidi'a ne. Kaf almajiransa tantiran ɗan bidi'a ne. Dalili, ai yanzu shi Ibnu Abdulhadi da ya rubuta wannan littafin ɗan sunna ne? Ba dan ya yadda ba ne ya rubuta wayannan maganganu? Maganganu da in ka gaya wa annabi za su ce maka kai kafiri da kai mushriki ne? Ce ne za ka je ka nemi alfarma a kabari manzon Allah, ka ji abin da za su gaya maka. Sun ce haramu ne maka je ka kalli kabarin manzon Allah ka yi addu'a. Amma yau gashi nan ta turabi a ƙarƙashin kasa, to akwai fa girgijen ahuwa. Ma'ana Ibnu Taymiyya kenan, wanda yana ahuwa ga kowa. Suka ce tuba farin ciki ya tabbata liman amsa mujawir turbihi, ga wanda ya yammanta ya hada maƙwabtaka da kabarin Ibnu Taymiyya, to wannan babban mutum ne, muna yi masa farin ciki saboda zai samu afuwar Ibnu Taymiyya. Min ajliha, saboda alfarmar Ibnu Taymiyya, jarul mujawiru, jarun makwabci, almujawiru wanda ya makwabci kabarin Ibnu Taymiyya, yukrimu, za a kirmama shi. Min ajliha, saboda wannan kabarin, to duk wanda ya hada maƙwabtaka da kabarin Ibnu Taymiyya, yukramu, za a girmama shi, za a yi masa afuwa. Malam Yusuf, ba mu je kazantan ba ba. La ilaha, sun tabo bala'i ba. Kana fahimtar zancen? Amsa ya yammanta wata hatul ardi, a ƙarƙashin kasa, urusun, akwai ango. An kai sabon ango cikin kabari wanda za a yi walima, za a yi liyafa nawa, wanda aka ciro shi daga wani guri aka kai shi wannan gurin, to a ango ne aka kai fiha, a cikinta. Wa fawqal ardi fina ma'atamun, a saman kasa kuma muna nan muna zaman makoki, ango kuma yana cikin kabari a kwance. Haza, wannan duk liyafan da ake yi na duniya ne. Wa amlaku sama'u, mala'ikun sama, ta haffuhu, sun zo kin kewaye kabarin Ibnu Taymiyya. Mala'ikun sama ta haffuhu sun zo sun kewaye kabarin Ibnu Taymiyya fi kulli yaumin, a kowane rana. Wannan in sun gaji sun tafi, wayan nan za su zo su karɓi wayan nan. Sun kewaye kabarin Ibnu Taymiyya, amlaku sama'i, mala'ikun sama. La tamallu wala ta'amu, ba sa kosawa, ba sa gajiya. Wayannan mala'ikun dundundir suna nan a kabarin Ibnu Taymiyya. Honorable, honorable, kai, Ibnu Taymiyya babba ne ba wai manga. Kai ka san kamkura. La ilaha illallah. To ya ardu sirti bihi karawdatil jannati linuzuliha fi kulli yawmin mu'samu. Ya ardu, ya ke kasa, sirti kin zamo bihi da albarkacin Ibnu Taymiyya Ka raudatul jannati, kin zama raudatul janna, kin zama dausayin aljanna. Kasan da kika ɗauki Ibnu Taimiyya da albarkan Ibnu Taimiyya, kin zama raudatun min riyadil janna. Manzo Allah ya ce ma baina baiti wa minbari raudatun min riyadil janna. To kabarin Ibnu Taymiyya ma raudatun min riyadil janna. A'a, ku bar Lawan Tunawan ya ji karatun nan yau. Ban gaya muku ba, Lawan Tunawan bai san bala'in da yake cikin nan ba, amma tun da ya tako ba za mu raga ba. Billahi la ilaha illa huwa, sai yayi saranda kuma ba za mu daina buɗe wutan ba. Eh, ta wani mutum, ta wani mahaukaci ne zamanin Obasanjo, shi bai zo zamanin nan ba ma. In ya zo zamanin nan bai san abin da zai ce ba. Ya ce shi bai taba gani zamani irin na Obasanjo ba. Ya ce duk duniya in ana yaƙi, in an yi saranda za a dakatar da wuta. Ya ce mun yi saranda, mun daga hannu, Obasanjo ya daina, har yanzu bai takaita buɗe wuta ba. To yanzu me zai ce in ya zo a zamanin nan na Tinubu? Kamar zancen ko? To ko sun yi saranda, ba za mu yi saranda ba, tunda abin rashin kunya ne. To billahi la ilaha illa ba ku sani ba, mun gaya muku tunda Allah ya bayyana mu duk kararrayin ku sai mun fito mun gaya wa duniya. Billahi la ilaha illa ka ji ba wani banza, wai mala'iku sun zo sun kewaye kabarinsa. Kai, wai har wannan ya fito ya ce shi Ahlus sunna ne, mushrikin tantiri dan bidi'a. La ilaha illallah. Dama mujamala shehinan mu suke yi muku, amma ba za mu yi wa kowa mujamala ba. Duk dan iska sai mun taka wuyansa, wallahi tallahi. Billahi lazi sai mun yi jana'izar Ibnu Taymiyya a cikin watan nan, ba zai sake amfani a duniya ba. Yanzu ina kalubalantar su kaf almajiran Ibnu Taymiyya na duniya, su gaya min almajirin Ibnu Taymiyya ƙwaya ɗaya ɗan sunna. Shi dai yanzu wannan almajirin ya yi karatu a gaban Ibnu Taymiyya, yanzu yake ya ɗauki alkalami da takarda ya rubuta wannan. Ibnu Qayyim shine babban almajirinsa, ya rubuta a cikin Almadariju Salikina, Ibnu Taymiyya yana kallon Lauhul Mahfuzu. To yanzu Ibnu Qayyim dan sunna ne? Ƙaton makaryaci. Lauhul Mahfuz ba yana saman saman bakwai ba, amma wai Ibnu Taymiyya ya leka can ya gani. Bai saya nan ba fa, ya ce Ibnu Taymiyya, Malam Yusuf, yanzu in ya ga fuskanka zai ce, "Malam Yusuf, kana so ka ƙara aure ne? Ai na ga a zuciyarka." To akwai bokan da ya wuce wannan a duniya? Akwai ɗan duban da ya wuce wannan? Ibnul Qayyim ya ce fa ahbarani gaira marratan, ya sha bani labari ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, al'amari na gaibu wanda ni ban furta shi a bakina ba, a zuciya na abin yake. Sai ya ce, "Ah, dan Kayyumu, kana so ka ƙara aure ne?" Ce, "Ah, shai, ban taba gaya wani ba." Ya ce, "Ai na gani a zuciyarka." Akwai zance mu je zuwa. Billahi la ilaha illa duk tantiran yan bidi'a ne. Kai Malam Yusuf, ni kam da Ibnu Taymiyya ya mutu kam, ba almajiransa na farko su suka sha ruwan wankan gawansa ba? To akwai almajirinsa ƙwaya ɗaya dan sunna? Ya dan in ya koya musu sunna, billahi zai ba za su sha ruwan wankan gawansa ba. Ibnu Taymiyya bai koya wai a gaba yanzu za mu zo wajen ya ce wai Ibnu Taymiyya wai yayi yaƙi da bidi'a. A yaushe ya yaƙi da bidi'a? In yayi ai ya yaƙi bidi'a, almajiransa na farko za su shanye ruwan wankan gawansa. In ka karyata wannan na Ukudu Duriyu, zan ɗauko maka almajirinsa Ibnu Kasir, shi ma ya kawo a cikin Bidaya wan Nihaya. Bilal yazi a ba ku ji abin da suka rubuta ba ne? Wa ma katabahul ulama'u suka je ba, abin da malamai suka rubuta a mutuwar Ibnu Taymiyya, ba malami ɗaya ba ne, ba 10 ba ne, ba 100 ba ne, dubbai suka rubuta suka faɗa. Sai su suka ɗauka, shi wannan ya rubuta, Ibnu Kasir ya rubuta. To Ibnu Kasir dan sunna ne?
Ibnu Kasir ya yadda an sha ruwan wankan gawan Ibnu Taymiyya, ya yadda an cinye magaryar da aka cuccu da gawan Ibnu Taymiyya. Ibnu Kasir ya yadda an yi tabak hulan da yake kansa, dirhami ko dubu da nawa aka siya ban sani ba, ya kai miliyoyi. Akwai abin da yake ai satin da ya wuce ba mu karanta wajen ba. Akwai abin da yake wuyansa, saboda yawan kwarkwatan da yake jikin Ibnu Taymiyya, yana sosa jikinsa da shi. Shi ma kuɗi da yawa aka siya abin. Nan gaba billahi ba za mu bar wani ɗan iska ɗan bidi'a ya ce mana ɗan bidi'a ba. Akwai tatattu 'yan bidi'a irin ku ne yanzu. Mu je gaba, ga mummunan kalma yanzu a nan za mu tarar da shi. Ya ardu, ya kasa, sirtikin zamanto bihi da albarkacin Ibnu Taymiyya, ka raudatil jannati, kamar rauda ta aljanna. Ma'ana kin zama dausayin aljanna. Yanzu in ka je kabarin Ibnu Taymiyya, to ka je cikin aljanna. Saboda me? Linuzuliya, saboda saukan Ibnu Taymiyya a wajen. Fi kulli yaumin mu'samu, kuma kullum ana taro a kabarin Ibnu Taymiyya kullum. Na mala'iku ne no ko na waye ban sani ba, amma kullum a kabarin Ibnu Taymiyya sai an yi taro. To yan uwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban taba ji kalma mafi muni na kafirci irin wannan ba. Malam Yusuf, wannan baitin ba dan ba sun taba mu ba, ba zan taba fassara shi ba. Wallahi tallahi. Malali, wannan baiti ba dan ya taba mu ba, har duniya tashi ba zan fassara shi ba. Amma ga abin da suka ce: lisiwahu tashqiqul juyubi wa innama shaqqul juyubi alaihi mimma yulzamu. Tashqiqul juyubi, kakkece riga, ayi ihu, ayi birgima idan mutum ya mutu. Lisiwahu, wannan fa wani zuwa ga wani shehul islam ne. Shakkul juyubi wa inna ma shakkul juyubi, kakkece riga saboda mutuwar Ibnu Taimiyya, mimma yulzamu, ai wannan abun wajibi ne. Sai na fito muku da karatu. Muhammadun Rasulullahi, manzan Allah ya ce, inni bari'un, ni na barranta.
Kuma za a ambaci.
An bayan zancen ko? Manzan Allah ya ce na barranta mimman manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce inni bari'un min as-salikati wal khalikati wash-shaqati. Manzala ya ce na barranta da mai ɗaga murya idan aka yi mutuwa, da masu kakkece gashinsu da aske gashinsu da cire gashinsu, wa shaqatu, da wanda suke yaga riga, suke yaga jikinsu. To manzo Allah ya ce na barranta da su. Hadisin Sahihul Bukhari ne. To suka ce wannan hadisin na manzan Allah to sai dai ta yi amfani akan wani Ibnu Taimiyya, amma wannan zancen ba za ta yi aiki akan Ibnu Taimiyya ba. Saboda haka sun merwa manzan Allah maganansa, ba za su yi masa da'a ba akan wannan. Ibnu Taimiyya ya mutu, ba za a yi ihu ba, ba za a kyakkyace riga ba, ba za a yi kururuwa ba kamar Ibnu Taimiyya ya mutu. Kai, wannan hadisin ne siwa ku sai dai ga wani Ibnu Taimiyya. Wa inna ma shakkul juyubi alaihi mimma yulzamu, ai kakkece riga a bisa mutuwar Ibnu Taimiyya ai wajibi ne. Saboda haka ya Rasulallah, Wannan kafiran su za su buɗe baki su ce mana kafirai. Wannan mutum shi zai ce maka Ahlus Sunna. Wannan mutum shi zai ce maka ɗan bidi'a. Sun mero annabi zancensa, suka ce wannan hadisin lisiwahu, sai dai ta yi aiki akan wani, ba akan Ibnu Taymiyya ba. Ibnu Taymiyya ya fi ƙarfin wannan hadisi. Allah ya shine masa albarka. Wa Ibnu Taymiyya banzan bazara, sinan ne, la'anan ne, marar albarka. Wai a ce hadisin manzan Allah ba zai yi aiki akan Ibnu Taymiyya ba? Manzan Allah ya ce inni bari'un mina salikati wal halikati wal shakati. A ce wannan hadisin a wurga wa manzan Allah. Yanzu wannan mutum ya zo ya ce maka wai shi Ahlus Sunna, mu Ahlus Sunna, ai mu ba ma cewa mutum dan aljanna. Ka ci gidanku don kutumar ubanka. Ya za a yi mutane su raina wa addini hankali? Wayan na fa wai su suke mana wai su Ahlus Sunna. Waye Ibnu Taymiyya? Waye Ibnu Abdul Hadi? Annabi yayi magana, hadisi a cikin Sahihul Bukhari fa yake. To yanzu wayannan mutane wai su za su ce maka wai suna aiki da hadisi manzon Allah? Malali, ka taba jin wannan zancen? A ce annabi yayi magana, a ce a mayar masa. Imam Malik abin da ya faɗa a mimbarin manzon Allah, kullum kowaye a duniya yuhazu, za a yi a karɓi maganarsa, yuhazu wa yuraddu, kuma za a yi kowaye ko uban waye za a yi a mayar masa da maganarsa. Ya ce illa sahibu hazal kabar, sai ma'abocin wannan kabari Muhammadu Rasulullahi, shi ne kadai idan mutumin da ya yi magana ba za a mayar masa ba. Amma almajiran Ibnu Taymiyya suka ce sun mayar wa annabi maganarsa. Malam, wannan ya amsa maka sunan musulmi in ba wai ya raina hankali mutum ba. Yan Izala ba raina mutane saboda shahinanmu sun yi shuru. Wai Lawan Turamon, saboda ka hadiyar Turamon ka ce za ka fassara, in ka fasa kai shege ne. Me wannan kazantan wai shi zai ce wai zai tona kazantan wani? Akwai, billahi da akwai waɗanda abubuwan da suka fi wannan muni dubbai a cikin littafin nan. Sun ce Ibnu Taymiyya ya ga Allah ma. Malam, wani irin duniya muke ciki? Ibnu Taymiyya saboda irin wannan bala'o'in fa yau in ya shiga a kurkuku, in yayi sati 2 3 aka roka aka cire shi, bai zai yi kwana 3 4 ba sai an sake mai da shi. Wannan ne dan sunna? Ina ya ga Ibnu Taymiyya iga ya ga sunna? Ina almajiransa suka ga sunna? Wai ai gashi na yanzu ai raba gaddaman. Shi yasa na yi muku shimfiɗa. Yanzu ba ana mukarana ne tsakanin Al'uqudud Durriya da kuma Jawahirul Ma'ani. Yanzu wanda ya ce ya mayarwa annabi zancensa, me matsayinsa a musulunci? Kafiri ne ko ubanka ne. Shine abin da Imam Malik ya faɗa, kullum yuhazu wa yuraddu illa sahibu hazal qabr. Shine kadai in yayi magana, ko akan ubanka yayi magana, dole ko ta yi maka ko bata yi ba, sai dole ka yadda. Amma suka ce zancen ya zo ya fada wa kan shehin su, suka ce ba su yadda ba, sun mayar lisiwahu, sai dai wannan ai hadisin ta yi aiki akan wani manzon Allah. Hadisan ba suna nan fa da yawa fa, ka gane ko? Manzon Allah ya ce sabai abu nan ya harumun nuhu wa surrahu, kuka da ihu ya haramta alal maiti, a bisa mamaci, likaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin annabi Muhammadu, innal mayyita la yu'azzabu bi buqa'il hayyi, shi mamaci ana azabtar da shi da kukan rayayye. Wannan hadisi ma Imam Bukhari ne ya ruwaito shi, ka gane ko? Wa kauluhu, da fadinsa, Wa man niha alaihi fa innahu yu'azzabu bima niha alaihi. Duk mutumin da yayi kuka ga mamaci, to fa innahu, ya sani cewa yu'azzabu, za a azabtar da mamacin, bima niha alaihi, da abin da yayi kukan. Wannan hadisin Imam Muslim ne ya ruwaito shi. Daga nan ne sai wa kana sallallahu alaihi wasallam, ya kasance ya huzul bai'ata, ya kasance yana riƙe, yana karɓan mubaya'a alal nisa'i, a bisa mata, la yanuhuna, akan kada su yi ihu, kada su yi kuka. Qalat Ummu Adiya, Ummu Adiya ta ce radiyallahu anha, Allah ya yarda da ita, fi sahihi, a cikin Sahihul Buhari, wa kana sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce inni bari'un, ni ba na barranta, ba ni ba shi, mina salikati, ga mai rusa kuka, mai rusa ihu, wal halikati, da mai jajjan gashi, ta aske gashinta, wa shakati, da mai kekkece riga, ba ni ba shi. Suka ce wannan hadisin ba za ta yi aiki akan Ibn Taymiyya ba. Lisiwahu tashqiqul juyubi, kekkece aljihu, kekkece riga, lisiwahu. Wannan ba hadisin da ake magana sai dai akan wani Ibnu Taymiyya, amma ba za ta yi aiki akan Ibnu Taymiyya ba. Suka ce sun mayarwa annabi wannan hadisi zancen nashi. Wa inna ma, ku sani cewa shakkul juyubi, kekkece riga, kekkece aljihu, alaihi, akan mutuwan Ibnu Taymiyya, ai min ma yalzamu, wannan ai wajibi ne. Yaya za a ce mutum irin Ibnu Taymiyya ya mutu ba za a rusa ihu ba, ba za a yaga riga ba, ba za a yi birgima ba, ba za a yi aski ba? Mu je gaba. Sa'idat bihi ardu akama birimsiha mayyitan wa hazal mayyitu hayyun mukramu. To ku ji wata sabuwa kuma. Al'ardu, kasa, sa'idat, ta rabauta, ta yi arziki, bihi, da albarkacin Ibnu Taimiyya. Saboda me? Kama ta zauna birimsiya a cikin kabarinta, mayitan, yana macece. Amma fa, amma fa, amma fa, wa hazal mayyitu, wannan fa mataccen da muka faɗa ɗin nan, hayyun, rayayye ne. Ibnu Taymiyya bai mutu ba, yana nan raye, mukurimu, ana karrama shi, ana girmama shi. Ibnu Taymiyya babba ne ba. La ila Malam Yusuf, ashe baka san Ibnu Taymiyya ba? Babban mutum ne ba. Kan kura. La ilaha illallah. Bai mutu, Ibnu Taymiyya bai mutu ba, suka ce yana nan hayyun. Wa hazal mayyitu hayyun mukrimun. Wannan mamacin, a'a, malali, kai ka shiga hankalinka, yana nan a raye, mukrimun, ana karrama shi, ana girmama shi. Malam, na gaya muku ba abu mai wari ne. Yanzu suna ta zagi, suna tafasa. To ni na rubuta? Babana ne ya rubuta? A gidanmu aka rubuta? Tramol ne ya ce zai fassara shi, yasa nake taya shi fassara. Eh, ina taya shi fassara ne. Ai na gaya masa, bai taba karanta ba. A'a, ai na gaya muku mu je zuwa nan da sati 3. Abin da yanzu yake gabana na ciccire su ya fi wayannan muni so 100. Na gaya muku kuma ba zan raga ba. Wallahi tallahi ba zan daga kafa ba, sai mun tona gaba ɗaya, duniya ta san waye Ibnu Taymiyya, duniya ta san waye almajiran Ibnu Taymiyya. Kafirai ne, mushrikai ne, tantirai ne. Ana waye yake bidiya kuma ana magana shirka. Wanda ya ce sun merwa annabi hadisinsa, ina maganar musulunci? To ya saurara, yanzu mun zo kan maganansa. Su Ahlus Sunna ba sa gayawa shehinansu 'yan aljanna, ko ba haka ya faɗa ba? To yanzu muka zo kan zancen nasa.
Malam Yusuf, ku biyo ni. Nukilat ilal jannati adinin ruhuhu. Ruhuhu, ruhun Ibnu Taymiyya, nukilat, an ciro ta, ila jannatin adini, aljannan da aka kai shi mai su sun sani. Jannatul adini aka kai Ibnu Taymiyya. A a a a, ku bari, ai ina taya shi karatu ne yanzu. Nukilat, an ciro ruhuhu, ruhun Ibnu Taymiyya, an kai ila jannatul adini. Ka gane ko? Waro wa hurun wa wildanun hurul aini hurun maksuratul fi hiyam, suna nan sun kewaye shi, suna shashafa shi, suna yi masa kis. Wildanun muhalladuna, ƙananan yara da suke kewaye a cikin gidanka in ka shiga aljanna, tuntuni yanzu suna ta kewaye, suna yi masa hidima. Fi ta hadamu, sun a cikinta yanzu yana kwance a aljanna a cikin matan hurul aini da ƙananan yara suna yi masa hidima. To jismanuhu ta'atal ara'i wa ruhuhu fi maq'adi sidikin ridan tatana'amu. Jismanuhu, jikin Ibnu Taymiyya, tatal ara'i, tana ƙarƙashin ƙasa. Al'ara'u ma'ana farfajiya, fili. Amma abin da ake nufi cewa jikin Ibnu Taymiyya tana ƙarƙashin ƙasa, amma wa ruhuhu, ruhinsa, fi maq'adi sidikin inda malikin. Eh? A a a a, ai ba maganar lokaci, sai na karasa baitukan nan. Ai akwai babban babban romo har yanzu. Minti nawa muka yi? Awa ɗaya ya cika? Minti nawa babu? To ai za mu iya mu yi shi, bari mu yi shi a garguje. Law kana lil qabri al muhiti jismuhu, ka gane ko? Law kana lil qabri al muhiti bi jismihi, da a ce kabarin da ta ɗauki Ibnu Taimiyya lisanun naɗikun, da tana da harshen da zai yi magana, ya takallamu, da ya yi magana yau man ko da rana guda ɗaya, to latus ma'at latus lasumi'at bushrahu biman wafa ila arsadihi min khairi daifin yaqdamu. Da kabari yana da magana, ma'ana inda za a arawa kabarin Ibnu Taymiyya harshe yayi magana, to da ya fito ya gaya wa duk wanda ya je kan kabarin Ibnu Taymiyya, to wannan fa wanda ka zo gun sannan dan aljanna ne, yana cikin ni'ima, da kabarin da ta faɗi haka. An bayan zancen huwa fi jiwarin lahi, shi fa yana maƙwabtaka da Allah. Ashraful manzali, yana mafi girman masauki. Wallahu ar'abu, Allah subhanahu wata'ala shine mafi jin kai bil ibadi ga bayi, wa arhamu, shine mafi tausayi. To kuma aje wannan dan ga roman babban. Eh, a ajiye shi. To mu ajiye. Yanzu nawa ne miti? Awa ɗaya? Bari in karasa wannan. Tabqilahu sab'u tawafu, ka gane ko? Wa sa'ayuhu wal hajru wal baitul atiku wa zamzamu. Ibnu Taymiyya babba ne fa. Kai, na jinjina masa manga alangoro alangoro, wai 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 wai. Tabkilahu sab'u tawafu, tawafi guda bakwai da idan alhazai suka tafi hajji, Za su je su yi saboda Allah. Idan mai umra in ya je zai yi tsawafi bakwai da yake yi saboda Allah, sun fashe da kuka lokacin da Ibnu Taimiyya ya mutu. Ita tsawafin, ita tsawafi bakwai ɗin ta yi kuka saboda mutuwar Ibnu Taimiyya. Wa sa'yuhu, sa'in da ake yi tsakanin Safa da Marwa, su ma wannan sa'ayin su ma sun fashe da kuka saboda mutuwar Ibnu Taimiyya. A'a, ya kamata mu tambayi Tramol wannan kamo ne annabi ne. Kuma ina so ni ma ba akwai tambaya minti 30 ba, ni ma ina so in ya zo kan wannan zan tambaye shi. Ni ina so in ji wani irin kuka ne tsawafi yake yi. Eh, kukan tsawafin ni nake so in sani. A'a, a ya gaya mata, ya gaya mana. Ka gane ko? Wal hajaru, hajarul aswad, ita ma ta fashe da kuka saboda mutuwar Ibnu Taymiyya. Wal baitul atiku, ka'abar dundurungum da muke fuskantar sa din, shi ma ta fashe da kuka saboda mutuwar Ibnu Taymiyya. Wa zamzamu, rijiyar Zamzam, ita ma ta fashe da kuka saboda mutuwar Ibnu Taymiyya. Wata attalu almihrabu, farfajiyan gaba ɗaya ta barbare saboda me? Man mutahajjidin, wanda yake tahajjudi ma an rasa saboda farfajiyar gaba ɗaya ta barbare ta rikice saboda mutuwar Ibnu Taymiyya. Saboda haka aka rasa ma mai yin tahajjudi a farfajiyar Ka'aba saboda mutuwar Ibnu Taymiyya a wannan ranan. Bi zikiri fi asharihi yatana'amu, mai ɗaga murya da zikiri lokacin suhur aka rasa su kaf gaba ɗaya. Daga ƙarshe malam ya ce wal halku in nusibu ilaihi kawahidin fi ummati. Za mu zo mu yi sharhin wayannan bayanan sati mai zuwa. Suka ce idan ka tara halitta gaba ɗaya, halittun Ubangiji kaf, idan ka haɗa su, in nusibu ilaihi, in ka nasabta shi da Ibnu Taimiyya, to ya ce Ibnu Taimiyya ka wahidin fil ummati, Ibnu Taimiyya shi kadai ma kamar al'umma ne. Ibnu Taimiyya ma'ana inda zaka tattara al'umman duniya kaf gaba ɗaya da annabawanmu da shugaban halittarmu kaf, in ka sa musu keli, to Ibnu Taimiyya in shi kadai ya ja daga zai ja mu. In baka gane ba har yanzu, Malam Yusuf, ai akwai wani tallan da Mercedes yake a da, za su ce "the only two car" ko in the world. Haka ke turanci, ka sani ba bature ba ne. Yasa suka ce Mercedes and others. Suka ce duk duniya moto biyu ne. Wani tallan da ake yi na motar Mercedes, a duk duniya motoci biyu ne. Tarkacen motoci gaba ɗaya na duniya su guda ɗaya ne, Mercedes shi kuma shi kadai ne. To shine ma'anar wannan magana, duk duniya mutane ɗaya ne, Ibnu Taymiyya kuma shi kadai mutum ɗaya ne, shi kanshi shi kadai dun duniya ne. Ka bayan zancen? Wa huwa al-faridu, shine makaɗaici, al'alamu, mafi sani, mafi ilimi duk duniya. To tramol, bari wannan ita kuma ta yawo a sati mai zuwa, kuma a wanda suka fi wayan nan muni. اللهم صل على سيدنا الفاتح لما ولد والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراط المستقيم.
Sati mai zuwa ran Laraba.
To za mu damuwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-fatih. Ibnu Malai Yusuf, kaga Ibnu Taymiyya?
Kashi.
Eh.